الذي سلب الكليم بها وهي مهدى. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba 21 ga watan Safar, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 8, miladi Annabi Isa alaihi salam 2026, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da karatu cikin littafin Sunan Abi Dawud da kuma Usul Minanul Mannani na babban malamin addinin Musulunci a Sheikh Abdullah ibn Fodai radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya buɗa mana, ya sanya mana ikhlasi. Ayyo muna cikin hadisi na 506. Malla ya ce, qala wa haddathana ashabuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lamma qadima al-madinata amarahum bi siyami thalathati ayyamin thumma unzila Ramadan. Yace qala ash-shaykh Abdurrahman ibn Abi Layla, ya ce wa haddathana ashabuna, hayyo dai wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka yi ta bayani, duk lokacin da ya ce ashabuna sun ce yana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan su ɗin ne, in kuma yana nufin wasu daga cikin abokanin karatu ne, to wannan kuma sai a ce hadisi ya zama mursali, ya samu inqida'i. Amma in ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi, to wannan hadisi ya zama muttasili, saboda adalci na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu buƙata da a san ko suwaye. Yace sun ba mu labari anna Rasulullahi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamma qadima almadinata, lokacin da ya gabato Madina, amarahum bi siyami salat. Shi na shin lalle kamar ba shi na ba. Yau na ji ba kamar ba mu kai can. Na'am. Wa haddathana ashabuna, Ibnu Abi Layla dai hayyau ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun san yayi bayani, ya ce hali sallah farkon al'amari ta samu kanta cikin hali guda uku. Ya yi mana bayanin hali na farko ko ya lokacin farkon al'amari babu kiran sallah. Idan za a yi sallah kawai dai mutane na isan ma junansu saƙo, lokacin sallah yayi, lokacin sallah yayi, har a zo a haɗu masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai aka samu damuwa saboda babu wani abu wanda zai kiran mutane lokaci guda su haɗu su yi sallah. To sai ya zan wani ko da lokacin da za a ce lokacin sallah yayi ya kai gare shi, an shiga sallah. To sai su zo su tadda shugaba sallallahu alaihi wasallama cikin ko dai raka'a farko, wasu cikin raka'a ta biyu. To sai mutum ya tambaya ya ce raka'a nawa ake, wace raka'a ake, ko raka'a nawa aka yi? Sai a ce mai raka'a guda ko raka'a biyu ko raka'a uku. Da sai shi abin da muke kira farare, sai ya yi ƙoƙari ya waɗannan raka'o'i na sallah waɗanda aka tsere mishi, kuma kaga dole zai yi su babu wata cikakken nutsuwa. Saboda mi? Saboda ya cimma shugaba sallallahu alaihi wasallama cikin raka'ar da ake. To sai daidai muke shin na ji kamar kuna muhawara. To shine wannan hali duk cikin hali na farko kenan. Hali na biyu, hali na farko ba a sa kiran sallah ba ko na ɗan kauce.
Kiran sallah, idan lokacin kiran sallah yayi, sai ana ta sanar da mutane da baki. Har shi Abdullahi ibn Zaidin yayi mafarkin kiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da waɗannan kalmomi na kiran sallah da na iqama. Shi ma Sayyiduna Umar radiyallahu anhu ya ce shi ma yayi wannan mafarkin kwana 20 da suka wuce kafin Abdullahi ibn Zaidin yayi wannan mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, me yasa baka faɗi ba? Ya Rasulullahi, na ji kunya saboda dan uwana Abdullahi ibn Zaidin ya riga ni, kada aga kamar wani abu ne. Yace babu komai, alhamdulillah, an yi sa'a. To wannan shine na farko, sai aka shar'anta kiran sallah wanda da babu kiran sallah, hali na farko kenan. To za mu shiga hali na biyu. Yace wa haddathana ashabuna qala wa kana ar-rajulu, ya ce Ibnu Abi Layla ya ce wa kana ar-rajulu idza jaa yas'alu fa yukhbaru bima sabaqa bima subiqa min salatihi. Mutum in ya zo ya tadda Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sallah, to ko da zai zo sai ya ga an tadda sallah, ma'ana bai samu harkun sallah ba. To sai ya tambaya, sai ya ce raka'a nawa aka yi? To sai a ce mai raka'a guda aka yi ko raka'a biyu, ko a yi mai ishara. Tunda dama farkon al'amarin sallah ana magana cikin sallah, sai ka ce raka'a nawa aka yi, sai a baka ma kaza, har sai da waqumu lillahi qanitina ta sauka, sannan aka haramtar da yin magana cikin sallah. Na'am. Ko kana sallah sai mutum ya ce, eh, mallan Qasim, zai ce ai na ne za a yi ta, to Allah ya ba da sa'a, sai ka ci gaba da sallah. To da haka ake. To duk daga baya sai aka hana waɗannan. To sai a bashi labari ga abin da ya yi mi, ga abin da aka tsere mihi cikin sallah. Wa annahum qamu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min bayni qa'imin wa raki'in wa sajidin wa musallin ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai zan wannan yanayi wanda shi ma daga cikin abin da ya kawo wannan illa rashin shar'antar da kiran sallah. To sai ya zan sai mutum ya taho bai samu sallah cikakka ba, ko da ya kato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin sallah, saboda ko da labari ke kai mai kila bai kusa da masallaci. To ko da yake zuwa Annabi ya tadda sallah. To sai ya ce sai mutum ya zo ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallama min bayna qa'imin, tsakanin wanda a tsaye shina sallah shi ɗai yana son ya cimma Annabi sallallahu alaihi wasallama, waraki'in, sannan akwai wanda ya yi ruku'i, akwai wanda ya yi sujuda, wa ƙa'idin kuma akwai wanda azzaune, ma'ana yana zaman farko wanda aka tsere mishi. Ma'ana zaka shiga masallaci sai ka ga mabambantan halulluka. Annabi sallallahu alaihi wasallama can mutanen da ke sallah tare da shi, wa musallin ma'a rasulillahi, da mai sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda ke sallah tare da manzon Allah suna cikin yanayin da suke ciki. Amma kuma gehe guda ga wannan yana cikin ruku'i, wannan yana tsaye yana karatu, wannan na ruku'i, wannan na sujuda, wannan na zaune. Kowa na ƙoƙarin ya cika abin da aka tsere mishi da shi na raka'o'i domin ya cimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga babu nizami ga tsarin sallah in ka shigo masallaci. Kuma lokaci guda Annabi na can na sallah tare da wasu ɓangare na mutane sallallahu alaihi wasallama. To wannan haka yanayi yake, yanayi na biyu, hali na biyu. To qala ibn al-Musanna, Muhammad ibn al-Musanna ya ce bisa abin nan da isnadi ne daga Muhammad ibn Ja'far an Shu'bata, wannan isnadin dai da muke bisa gare shi, shi Muhammad ibn Musanna, wannan isnadi na wannan hadisi wanda muke karatu, ya ce qala Amr ibn Abi Marata, Amr dan Abu Marata ya ce wa haddathani biha, waton Husainu, ana nuna Husainu ibn Abdurrahman as-Sulami, ya ce ya bani labari biha da wannan riwaya. Ka gane, an ibn Abi Layla. Nan abin da mallan ke son ya gaya muna, Muhammad ibn Musanna ga wannan hadisi da za mu karanta koko yana da hanya biyu ta irin wannan hadisi. Hanya ta farko, ya rawaici wannan hadisi kai tsaye daga Abdurrahman ibn Abi Layla, babu wasiɗa. Hanya ta biyu, ya karɓi wannan hadisi daga Husain ibn Abdurrahman As-Sulami daga Abdurrahman ibn Abi Layla. Abokin karatu ne kenan, riwayatul aqran, riwaya ta tsararraki. Ya karanta ga mallami ne kai tsaye, sannan ya Karɓi wannan riwaya daga abokin karatu ne daga mallaminsu. Ana ce mu irin wannan riwaya riwayatul aqran. In ka karɓi riwaya ga abokin karatunka wanda yake tsaranka ne, to sai a kira ta riwayatul aqran. To kenan yana da hanya biyu shi Muhammadu Musanna ga wannan hadisi. To wannan da za mu karanta shine wanda ya karɓa ga Husayn ibn Abdurrahman As-Sulami. Yace ya karanci wannan, ya ce hatta jaa Mu'az, da aka kawo wannan min baina qa'imin wa raki'in wa qa'idin wa musallin ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. To ga riwayar da shi Muhammad ibn al-Musanna ya ruwaita daga abokin karatu ne Husayn ibn Abdurrahman as-Sulami, to an samu wannan ƙari wanda babu ta ga wancan wanda ya ruwaita direct daga mallami ne kai tsaye daga mallami ne Abdurrahman ibn Abi Layla. Yace hatta ja'a Mu'azu, har sai da Mu'azu ibn Jabalin ya taho, magana nanan tahi. Mu'azu ibn Jabalin da ya taho sai ya tsaya nan, zai cika mana ita can gaba. Na'am. Qala Shu'batu, shi ko Shu'ba ya ce wa qad sami'tuha min Husayn, lalle haƙiƙa na ji irin wannan riwaya daga Husayn, don haka lalle haka take, ni ma na ji wata ga Husainu a Ibn Abdurrahman As-Sulami. Kaga kenan ya samu mi, ya samu shahidi, ya samu mutaba'a tamiya. Fa na'am. Fa qala, to lokacin da Mu'azu ya taho, Mu'azu ibn Jabal da ya ce hatta ja'a Mu'azu, har lokacin da Mu'azu ibn Jabal ya taho. Can da ya ce wa qad sami'tuha min Husainin, kamar ƙara ƙarfafa wannan riwaya ce yayi wadda ya karɓa daga Husain ibn Abdurrahman As-Sulami. Shu'ba ya ce ni ma na ji to, don haka ba Muhammad ibn Musanna ya jiyo wannan daga Husainu daga Ibn Abi Layla ba. Kowa ya samo ta, ya jiyo ta Shu'ba. To sai ya ce faqala, sai Mu'adh ibn Jabal ya taho ya ce la arahu ala halin, ba na ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ala halin, bisa ga wani hali na sallah. To wannan la arahu ala halin illa kuntu alaiha, haka ya ce la arahu ala halin illa kuntu alaiha, har ƙarshen magana, ila qaulihi kadhalika faf'alu. La arahu ala halin illa kuntu alaiha. Qala fa qala inna Mu'azan qad sanna lakum sunnatan kadhalika faf'alu. To shi na ya ce ila qaulihi kadhalika faf'alu, wannan jumlar gaba ɗaya sa ta cikin nan, ka gane. Sai Abu Dawud ya ce to wannan Shu'ba ya ce shi ma ya ruwaito ta haka har zuwa inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Mu'az ibn Jabal ya ce ni kan ban ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wani hali na sallah, maimakon in bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai in ƙyale manzon Allah in taho ina kwarare, ina ƙoƙarin yin raka'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka tsere mini da su don in cimma manzon Allah. Nace ni kan bani iya haka, in ji Sayyiduna Mu'az ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu. Dama Sayyiduna Mu'az yana cikin inda suka yi tafaqquhi cikin addini. Yace ni kan ba zan yi haka ba, don haka shi da ya taho kawai zai yi kabbara ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin halin da ya same shi. Na'am. Na'am. Qala Abu Dawud, sai Abu Dawud ya ce, Summa raja'atu ila hadisi Amr ibn Marzuq, sai na koma can baya zuwa ga hadisin Amr ibn Marzuq. Qala ya ce faja'a Mu'az, sai Mu'az ya zo. Hadisin shi ko a wannan Amr ibn Marzuq, ba hadisin Abdullah ibn Amr ibn Marrata ba, Amr ibn Marzuq ba na Amr ibn Murrata ba. Kaga bai ambaci ruwaya Ibn Murrata ba daga Husainu, sannan bai ambaci ruwaya Shu'ba daga Husainu ba. Kawai dai yayi riwaya daga hanyar wani guda daga cikin hanyoyin Shu'ba an Amr ibn Murrata, shine wannan ta Amr ibn Marzuq. Na'am.
Yace fa asharu, da Mu'azu ya taho, wannan riwaya kenan. Yace da Mu'azu ya taho fa asharu, sai suka yi ishara ilaihi zuwa gare shi ga wannan riwaya. Da Mu'azu ibn Jabal ya taho sai aka kama ya mai haka, ma'ana raka'a guda aka yi, wani ko a yi mai haka ko aka yi mai haka, raka'a uku aka yi, ma'ana suka kama ya mai ishara. Qala Shu'batu, sai ya ce to wa hazihi, wannan kalma ta fa asharu ilaihi, sami'tuha min Husayn, na ji ta ga Husayn ibn Abdurrahman as-Sulami, lalle gare shi ne jita. Sabanin mi? Sabanin sauran ruwayoyi ta hanyar Abdurrahman Amr ibn Murrata. Qala fa qala Mu'adh, Abdurrahman ibn Abi Layla ya ce fa qala Mu'adh, sai Mu'adh ibn Jabal ya ce la arahu ala halin illa kuntu alaiha, lalle ba na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wata hali illa kuntu, face na kasance alaiha, akan halin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ciki. Ni kan ba ni iya ganin manzon Allah na sallah, yanzu in kabbar sallah in koma gehe ina wasu rako'in sallah wai in cimma manzon Allah yi kwarare, ya ce ba ni iya hakan. Sai da namu Azum na Jabalin, wannan yana cikin abin da ke nuna mana tafaqquhi ne, ilmantuwa ce a cikin addini, radiyallahu ta'ala anhu. Qala, sai Ibnu Abi Layla ya ce fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Mu'azan qad sanna lakum sunnata, haƙiƙa Mu'azu ya koya muku wata hanya ta yadda za ku yi idan kun riski liman ya riga ya fara sallah, to ya sunnanta muku sunna gata. Kazalika faf'alu, don haka kazalika haka kawai faf'alu, ku aikata, haka kawai za ku yi, haka kawai za ku yi, kazalika faf'alu, haka kawai za ku yi, ba a ba da zaɓi ba kenan. Don haka daga yanzu an soke wancan tsari wanda kuke a kai ne da na kwarare. Yanzu kawai yadda kuka ga Mu'azun nan yayi, to haka za ku yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa aka hana kwarare. In ka zo ka tadda liman cikin sallah, to ba kwarare za ka yi ba, kawai za ka bi liman. Abdulwahid ibn Ashir yana cewa wa ahramal masbuqu fawran wa dakhal ma'al imami kayfa ma kana al-amal mukabbiran in sajidan aw raki'a alfahu la fi jalsatin wa taba'a in sallama al-imamu qama qadiya aqwalahu wa fil fi'ali baniya. Yace wa ahramal masbuqu fawran wa dakhala ma'al imami kayfa ma kana al-amal, wanda aka tsere ma to lalle shi niyya shi kabbar haramci da gaugawa, wa dakhala ma'al imami, ya shiga tare da liman, kaifa ma kana al-amal, duk yadda aiki ya kasance, duk halin da ka tadda liman ciki, to kawai sai ka bi shi. Mukabbiran, alhali ne shina mai kabbara lokacin da zai bi liman cikin aikin da liman yake, in sajada ko in raki'an. In yana cikin halin ruku'i sai shi kabbara shi bayan ya yi takbiratul ihram, sai ka yi kabbara ka cin mai cikin ruku'i, kabbarar ruku'i aw sajada. Ka gane? Wata ba'ahu mukabbir, wata ba'ahu ya bi liman mukabbir, shina mai kabbara in sajida, in yana cikin halin sujuda aw raki'an ko yana cikin halin ruku'i, duk zaka yi kabbara. Shi na ce lafi jalsatin, ina abba zaka yi kabbara ba lafi jalsatin, banda inda ka tadda liman cikin zama, cikin zaman tsakiya ko zaman ƙarshe, ko ka tadda liman zaune. Wannan yana da kyau masbukai waɗanda aka tsere ma su kula da wannan. In ka zo kai kabbara haramci, to za ka yi kabbara in ka tadda liman cikin ruku'i, sai ka yi kabbara ta ruku'i. In yana cikin sujuda sai ka yi kabbara. Amma in ka iske shi zaune, to ba za ka yi kabbara ba. Saboda mi? Saboda kai farkon sallar ka ne, farkon sallar ka kuma ga ƙa'ida kai tsaye kake. Don haka wannan kabbarar da za ka yi kamar ka yi ƙari ne cikin aiki na sallah, don ba buƙatar ka yi sujud, ka yi kabbara lokacin da za ka zama. Don haka takbiratul ihrami kawai za ka yi, Sai ka zo ka yi zamne, kakkace Allahu akbar lokacin da za ka yi mi, lokacin da za ka zauna babu kabbara. Kila an gane ku? Babu kabbara. In liman ya tashi kawai ka tashi. Saboda dama kai cikin hukuncin wanda a tsaye kake. Me ya zauna sheka? Zaman liman. Shi ya zaunar da kai, don haka ba za ka yi kabbara ba. To shi na mallan ce in sallama al-imamu qama qadiyan aqwalahu wa fil fi'ali baniya. In liman ya tashi, in liman ya sallama, to qama sai mutum ya miƙe qadiyan aqwalahu, yana mai ramka aqwalu nami na sallah, sai karama su. Misali, mutumin da ya zo an yi raka'a guda ga sallah ruba'iyya, sallah mai raka'a huɗu, kattar da liman cikin raka'a ta biyu. To in liman ya tashi, in liman ya sallama, abubuwa guda biyu suke a kanka lokacin. Ana buƙatar bina'i, ana buƙatar ƙaza'i gare ka. Bina'i daidai da hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaita, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuka zai ke masalla, kada ku zo mata kuna masu gaugawa, wa atuha wa alaikumus sakinatu wal waqar, ku zo alhali kawaici da nutsuwa suna cikin ku. Haka irin abin da mutane ka yi, a zo wurin shiga sallah kaga mutum ya taho, in ya shura takalmi sai ya kai ƙofa a tiku zai sallah, wai don kan liman ya ɗauka ko daga ruku'i. Wannan babu ladabi. Ka zo cikin natsuwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko tahowa kada inda kake, kada ka yi gudu, kada ka yi wani sauri, hanzari, ka yi gaugawa da ta saba ma al'ada. To sai ka yi ƙoƙari ka shigo da sauri. Sannan in ka taho, duk yadda ka riski liman sai ka yi mi. Yace abin da kuka riska, kuma adraktum fasalluhu, duk abin da kuka riska tare da liman ku sallace shi, wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya tsere muku ku cika. Wannan riwaya Bukhari da Muslim kenan. To wannan cikawar shine mallamai ke kira da bina'i. To akwai riwaya da kuma Muslim ya rawaita ba da Bukhari ba, ta faqadu kurama kuramka. To kowane hadisin ya inganta. To Imam Malik shi sai ya hada hadisan guda biyu, ayi alqada'u wal bina'u lokaci guda, ayi ramko kuma ayi bina'i. To ya za ka yi? Ka taho ka iske an yi sallah raka'a uku, ka tadda liman cikin raka'a ƙarshe mai mi, mai Fatiha ɗai. Ni an ka tsere ma raka'a biyu masu Fatiha da sura da raka'a guda mai Fatiha. To Imam Malik ya ce duk hadisan guda biyu zai yi aiki da su. Sabanin to kuma wannan sabanin ko cikin mazhabar Imam Malik akwai shi cikin Malikiya, ko sun ce qada'i ɗaya zaka yi, ko sun ce bina'i zaka yi, amma abin da an mashhuri na mazhaba kuma da shi ake fatawa shine qada'i da bina'i. Wa qadal qawla wa banal fi'la, inji mai mukhtasar. Ko wa amma fi'luhu ka fi'lil bani fi salatihi, ko Izziya ko risala, kamar aiki na mai bina'i. Amma ga aqwalu sai shi mi, sai sharama. To in ka tashi sai ka yi ramko ka yi bina'i. Abinda ab bina'i ci gaba da sallah, ai raka'a guda ka samu, don haka raka'a ta nawa zaka kawo yanzu? Ta biyu. In ka kawo raka'a biyu, an kai raka'a biyu, mi za a yi? Zama. Kaga bina'i kenan. To wannan raka'a sai ka yi qada'i cikin ta. Qada'in da zaka yi, zaka yi Fatiha, ka yi sura. To in ka tashi kuma ga raka'a ta uku, sai ka koma karanta Fatiha da sura, saboda qada'i za ka yi, sura biyu ta kubce maka, za ka rama su. Ga raka'a ƙarshe sai ka karanta Fatiha kawai. Ko? Sai ka karanta Fatiha. Ka kayi qada'i, kayi bina'i lokaci guda. Shi na mallace in sallama al-imamu qama qadiya aqwalahu. In liman ya sallama sai ya miƙe tsaye shina mai ramka aqwalu wa fil fi'ali baniya, ga ayyuka kuma sai shi bina'i. To ƴan uwa sai a kula da wannan ƙwarai da gaske. In raka'a biyu an ka tsere ma da su irin azhur ko la'asar ko wannan ko isha, haka za ka yi. Raka'o'i biyu masu sura aka tsere ma da su, to in ka tashi su za su kawo masu sura.
Amma haka don kaga wani bai yi haka ba yayi bina'i, to kada ka gitta mishi, saboda akwai wani malamin da ya ce ana haka nan. Ko cikin mazhab Imam Malik an diba alqawanin al-fiqhiyya Ibn Juzayyin duk ya kawo wannan bayani. Allah ya datar da mu. To kuma haka yake abin magariba, ka zo ka tadda ayin sallar magariba raka'a guda ta ƙarshe mai Fatiha ɗai, to in ka tashi sai ka kawo raka'a mai Fatiha da sura sai ka zauna, sai ka koma tashi ka koma kawo mai Fatiha da sura sai ka koma zama, saboda kiyaye alqada'u wal bina'u, duk kayi aiki da hadisan guda biyu. Na'am. To shi na ce Mu'azu yayi mi ya sunnanta muku sunna sai ku bi ta. To daga wannan lokaci kazalika faf'alu, an kawo takhsisi, an gabatar da al-maf'ulu bihi, ya nuna tahsisi, lalle haka din wanda Mu'azu ya haka kawai za a yi, an gabatar da maf'ulun bihi. Qala Ibnu Abi Layla ce wa haddathana ashabuna, kuma wannan hali na nawa kenan za mu shiga? Hali na biyu za mu shiga. Wa na uku kenan za mu shiga. To nan kun ga mallan ya kawo magana azumi, wanda kuma magana sallah yayi, ita kuma sallah ya ce tana da hali uku, to ina hali guda? To sai mu koma can cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaita daga dai shi Amr ibn Murrata din, daga Abdurrahman ibn Abi Layla, daga Imam al-Mas'udi mallamin shi wannan shi Imam Ahmad, daga Abdurrahman ibn Abi Layla, daga Mu'az ibn Jabal, ya ce uhilati salatu salatata ahwalan, an sallah an yi mata canji canji uku, hali uku. Waton ya ce amma ahwalu salati fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qadima al-madinata, halulluka na sallah annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, wa huwa yusalli 17 shahran, yana sallah wata 16, shekara guda da wata 4 annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah ila Baitul Maqdis, yana kallon Baitul Maqdis. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ta bege na a juyar da fuskatai alƙibla ta zuwa ga Makka, ya zanka kallon Almasjidil Haram, saboda bege ne ga Makka, gari mai albarka, wanda ko lokacin da ya hata zai hijira, annabi sai da ya juyo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi innaki la ahabbul biladi ilayya, ya ce wallahi ke ce mafi soyuwar garuruwa zuwa gare ni, ba don da mutanenki suka kore ni suka hishe ni ba, wallahi da ban hita ba. Ya kasance cikin wannan bege ga garin Makka sallallahu alaihi wasallama har lokacin da aka yi shekara guda da wata 4 ana sallah. To sannan Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. To da wannan lokaci annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka jiyo suna kallon alƙibla. To wannan shine hali na uku wanda sallah ta kasance bisa gare shi, ta kasance bisa gare su harkon al'amari. To sannan kuma ya kawo nan hali na uku, makin ya kawo wannan daidai da wannan riwaya ta Abdullahi Amr ibn Murrata. To ai kaga mallan Shu'ba ya ce wannan riwaya ta Amr ibn Marzuqinta, don haka babu wannan ciko na uku ciki. Sai da muka koma cikin Musnad na Imam Ahmad, sai kuma wannan riwaya da ta Amr ibn Murrata, sai muka samu cikin wannan gashin nan. Yace wa qala Ibnu Abi Layla, ya ce wa haddathana ashabuna, har yau dai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ba mu labari. Wa kana qala, ya ce Ibnu Abi Layla dai, wa kana rajul idza jaa yas'alu fa yukhbaru bima subiqa min salatihi, ko bima sabaqa yassa, bima subiqa ko na ko ne ko shi dawa na ni ko. Wa haddathana ashabuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lamma qadima almadinata amarahum bi siyami thalathati ayyam. To shi ma azumi shina da waɗannan ahwalu guda uku harkon al'amari. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho, abin da aka farlanta ma mutane bisa ga wajabci, wato azumi na kwana 3 kowane wata, kuma an hiso ga yasu cikin ayyamul bidi, kwanuka na farin wata. Shi a farko, shi a hali na farko, shi ne ya ce ya hore su da azumi na kwana 3. To summa unzila ramadanu, sannan aka saukar da watan azumin Ramadan.
Wannan shine hali na farko. To ana nan sai ga watan Ramalana, Allah ya wajabtar da azumi ciki. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. To waɗannan ayyaman ma'dudat, waɗanda suka ce waɗannan kwanuka guda uku su ake nihi. Wasu suka ce a'a, watan daina na Ramadana, amma ce wadda an kai ayyaman ma'dudat bai zama dole sai kayi azumin gabaki ɗaya ba. In kana iya azumin ka yi, in ba ka iya yi sai ka ki ɗauka azumi da maraice, sai ka ba da mudu guda ko ka ci da miskini guda, ka yadda ami, shikenan. Shikenan. Wa kanu, sun kasance su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qauman, mutane ne, lam yata'awwadu siyamu, ba saba da azumi ba. Saboda mi? Saboda ba Ahlul kitabi ba ne, Larabawa ne, ba Ahlul kitabi ba ne. Kaga Ahlul kitabi ai sun saba da azumi. To su ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su saba da azumi ba. Wa kana siyamu alaihim shadidan, azumi ya kasance mai wahala a kansu, yana da tsanani. Fa kana man lam yasum, wanda duk bai yi azumi ba ya kasance a ta'ama miskinin, zai ci da miskini guda. Daidai da zahiri na aya wa alal ladina yudiqunahu fidyatun ta'amu miskini, ko kuwa fidyatu ta'ami miskinin garwayawar shi. Waɗanda yudiqunahu ke iya yin azumin amma suka ƙi, wannan shine zahirin aya. Suna iya yin azumin amma suka ƙi, to sai su ci da miskini guda. Kana iya azumin amma sai ka ƙi watan Ramadana, saboda mi? Saboda ba a maishe shi farilla ba wannan lokacin. Iyaka dai wajibi ne, amma in baka yi ba kana iya fansa ta da ci da miskini guda. Ga wannan ruwaya kenan, ga wannan fassara. Na'am. To fa nazalat hadhihi al-ayatu. To da haka suke. Wasu na azumin yau kai kwana biyu, kwana uku, gata sai ka aji, sai ka ci da miskini. Shikenan, to haka azumin yake da. To fa nazalat hadhihi al-ayatu, sai wannan aya ta sauka: faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Sai wannan aya ta sauka cewa duk wanda Allah ya sa yana raye watan Ramadana ya tsaya, to lalle wajibi na shi azumce shi, shi azumci shaharu din. In an ce shaharu, mu da Hausa da alƙamaru da albadaru da ashaharu duk wata muke cewa. Amma shi ashaharu bai cikin tsarin alhilalu da albadaru da alƙamaru, bai cikin wannan tsari. Ashaharu ana magana zamani, waɗannan kwanukan na Ramadana da farko ne har ƙarshe ne shi ake kira shaharu, wata guda, kwana 29 ko 30. Shi kuma alhilalu, wannan jinjirin watan wanda muke kallo, in ya kai kwana 14 a kira shi mi? Albadaru. In ya cika cif a kira shi alƙamaru, shine suna ne na asali alƙamaru. In yana alhilalu yana jariri, in ya cika haske ne a kira shi albadaru, amma suna ne alƙamar. To shaharu bai cikin su, shaharu ana magana zamani na waɗannan kwanukan guda 29 ko 30. To shi na aka ce duk wanda ke raye wannan wata na Ramalana ya tsayu, to lalle shi azumci wannan wata na Ramalana, ma'ana shi azumci kwanan nan 29 ko 30 bisa ga farlanci. To fa kanat rukhsatu lil marid wal musafiri, sai ya zan a wannan rukhsat wadda ake da ita da wa alal ladina yuqiqunahu fidyatu ta'amin masakina, ko fidyatun ta'amu miskina. Wannan ruhusat sai zan ba a soke ta gaba ɗaya ba, kamar yadda Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas ya ce mutane da yawa suna zaton wannan aya an shahe ta. Hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito daga gare shi lokacin da ya karanta wannan aya wa allazina yuqiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ya ce bata zama mansuhiya ba. Har yau akwai waɗanda take aiki a kansu, shine tsoho wanda ya dudduge bai iya azumi, da tsohuwa wadda ta dudduge ba su iya yin azumi. To kowanensu sai ya aje azumi, sai ya ci da miskini guda ga kowane azumi wanda ya ci, wanda ya sha. Yace to har yanzu akan su take aiki. Kenan ma'ana aya kenan nan, wa alal ladina yudiqunahu, kamar da mallaman muke fassara la yudiqunahu, waɗanda ba su iyawa saboda tsuha da duddugewa, ba su iyawa, kila ma sun jiki, to sai su yi mi, sai su aji azumi, sai su ci da miskini guda. Na'am. Fa umiru, sai aka hore su bisiyami da azumi, aka ce su yi azumi. Ka gani, da azumi ba a cika shi kenan ko? Eh, nace da ba a cika shi, sai aka ce a cika. To kaji hali na farko kenan. To qala hayyo Ibnu Abi Layla ya ce wa haddathana ashabuna qala wa kana rajulu idza afdara fanama qabla an ya'kula lam ya'kul hatta yusbiha. Halin da kuma sun ka koma cantakkan su bayan an wajabta azumin. Hali na uku kenan. Hali na farko azumin kwana 3. Hali na biyu shine dole na kai azumin, amma kuma kana iya ajiyewa sai ka ci da miskini. To hali na uku shine wannan. Yace wa kana rajul idza afṭara fanama qabla an ya'kul lam ya'kul hatta yusbiha. Da aka wajabta azumin ga baki ɗaya na watan Ramadana babu ajiyewa. To sai kuma ya zan abin yayi nauyi. In mutum ya ɗau azumi yayi buɗin baki, kana da dama ka yi ta cin abinci, ka yi ta cin abinci, amma in baka yi bacci ba. Amma da ka yi bacci ka kwanta ka yi kwana, to in ka falko ko ƙarfe 10 dare ka falko, ba ka koma cin abinci sai gobe, sai lokacin buɗin bakin gobe. Eh? Babu batun mi kenan, babu sahur, kawai kwana bacci kawai shi a ƙa'ida, babu batun sahur. In ka kuskura ka kwanta, to babu cin abinci, babu mu'amala da mata, da ka falko shi kenan. Hatta yusbiha, har sai ya waye gari, har sai rana ta koma faɗuwa. Qala har yau dai Ibnu Abi Layla ya ce sashen sahabban mu suka ce mana, faja Umar, sai Sayyiduna Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya zo, fa arada mar'atuhu, sai ya muradi mata tai. Ya dawo gida da daddare, bayan ya dawo da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da wani wuri, ya shigo sai ya muradi mata tai ya kwanta da ita. Faqalat inni qad nimtu, tace na fi kwanta na ya bacci na na farko, kahin ka dawo na dan kwanta na ya bacci, yanzu na farko ne sai kai same ni. Eh? To fa zanna annaha ta'tallu, sai ya zaci annaha ita ta'tallu tana kawo illa ne don kada ya yi mi, kada ya kusance ta, ba duk baccin ta yi ba, kamar ba ta son lalurar dai. Ya azaci irin ya kissan nan ta mata, ta ɗan ya kissa don ya yi mata uzuri. To fa ataha, sai zai ke mata haka ne, ya kasa hankuri. Fa ja'a rajulun min al-ansari, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Ana ce mishi Qais ibn Siramata. Qais ibn Siramata haka ake kira ne, suna ne kenan, kamar hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaita daga Bara ibn Azib, Allah ya daɗe shi, ya ce sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan mutum ya kasance mai azumi, lokacin buɗin baki yayi bacci tun bai buɗe baki ba, baka samu yin buɗin baki ba sai kai bacci, to tsawon wannan dare ba shi cin abinci, kuma tsawon yinin gobe ba shi cin abinci har sai rana ta faɗi. An yi dogon saje kenan, mugun saje. Karmakalla saje muke ce ma hakan. In mutum ya kwanta bai ya sahur ba, sai mu ce ya yi saje. Na'am. To shi ko Qais ibn Siramata mutumin Madina ne, ya kasance shina azumi. To da ya zo gida sai ya tambayi mata ta akwai abin buɗin baki, ta ce gaskiya babu, amma bari in tafi in nemo ma. To shi kuma ya gaji, ya yi aiki, ya yi aiki can gona ta, ya gaji. To kahin ta dawo sai ta iske bacci ya ɗauke shi. Ko da ta dawo da abinci ta samo mai ya ci abinci, sai ta iske ya bacci. Sai ta ce khaibatan laka, ta ce bani ko ya ci ka. Gashi ya yi ne da azumi, ya yi aiki ya wahala, Ya taho bai samu yin buɗin baki ba. Kahin ta kawo mai abinci ya yi bacci. Ko ya tashi abincin bai halitta ya ci, ta ce khaibatan laka, bane ya ci ka. To lokacin da ya waye gari bai ci abincin ba tsakiyar rana, sai an kaga ya faɗi ya suma. To sai aka zo aka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shine wannan mutumin. Fa ja'a rajulun min al-ansari fa arada ta'ama. Wani muzun ya zo daga cikin mutanen Madina, sai ya zo ya muradi abinci wanda zai buɗin baki da shi. Faƙalu, sai iyalan ne suka ce mishi, hatta nuskhina ko nusakhina laka, sai mun yi ma ɗumame. Ehe, sai mun ɗan an ɗumama shi, bai ciwa yanzu, ma'ana sai an ɗumama shi. Hatta nusakhina laka shay'an, ka bari hamma ɗan ɗumama ma ɗan wani abu. Fanama falamma asbahu, sai yayi bacci. Lokacin da suka waye gari, nazalat alaihi hadhihi al-ayatu. Eh? To unzilat nusa kenan. Aka saukar da wannan aya alaihi gare shi, fiha ga wannan waƙi'a tashi, fiha a cikin wannan waƙi'a ta shiga ta nan: uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. To akan waɗannan waƙe-waƙen guda biyu wannan aya mai albarka ta sabka. Sai aka halatta musu cin abinci, ko da mutum ya yi bacci ya tashi, to sai ya koma cin abinci iya son rai ne har sai alfijiri ya keto, sannan zai dakatar da cin abinci. Sannan aka halattar da zoma iyali. Na'am, to alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amanan min al-ahwali ya khayra rahimi, su'ali ya tabibi wa hakimi, من النيران يا خير راحمي، على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شتى.
Sai kuma wani matsali da shi Abdullahi muna cikin masaliki shu'abul imani. Za mu tashi mahabbatullahi ma annabi ba ko kuma mahabbatullahi ilahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, mun shiga cikin shirye-shirye na hidimomi, a tsare-tsare waɗanda aka shirya domin bukukuwa na waɗannan ranaku da suka zagayo na samu wannan babban jagora, waton shugaba daga cikin shugabanni, mujaddadan addini, nuru zamani, a Sheikh Usmanu Nafode radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi, wanda a cikin wannan wata ne na Safar Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyanar da wannan haske na wannan bawan Allah. To mun keɓance waɗannan ranaku ire-irensu kowace shekara domin bita na rayuwar wannan bawan Allah, irin yadda ya rayuwa ta da irin gudunmuwar da ya ba addini na kowane ɓangare wurin jihadi domin ɗaukakar da kalmar Allah da wa'azi da karantarsuwa da rubuce-rubuce da kuma kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u waɗanda ya ɗabi'antu da su aka koya daga wuri ne aikace. Baicin ya yi wa'azi kuma ya yi rubutu kuma aka gani aikace, da irin alkhairori da albarkoki waɗanda ba a gushe ba ana gani na wannan bawan Allah, wanda yana da haƙƙi a kanmu. Irin ayyukan da wannan bawan Allah ya yi, da irin gudunmuwar da suka basuwa ga addini, da irin abubuwan da suka shinhiɗa na adalci da rubuce-rubuce waɗanda suka tsamo mutane daga duhu na jahilci zuwa ga duhu na ilimi, daga duhu na zalunci zuwa ga haske na adalci, daga duhu na kafirci zuwa ga haske na imani, daga duhu na hijabi zuwa ga haske na ma'arifa na sanin Allah. To suna da haƙƙi na aibitar rayuwarsu. Sannan mutanen da muke tare da su da tsara waɗanda attahi aljilul qadim suna da haƙƙi na husan waɗannan bayan Allah su wane ne, mi suka yi ma addini. 'Yan shekarun baya akwai wani tsari wanda gwamnati ta ɗauka wanda mun yi ta kiraye-kiraye lokacin waɗannan tarurruka da muke yi na lalle-lalle a sanya tarihin rayuwar Shehu Usmanu cikin syllabus, cikin tsari na karantarsuwa na makarantun ne. Ashe mu ko da muke wannan magana, ashe gwamnati ta soke sa tarihi cikin makarantun ne, firamare da sakandare. Babu, sai an zo matakin jami'a. To sai ya zanga baki ɗai wannan tsara, wannan jil na tsakiya, duk yaro ɗan shekara 30, 20 da sauransu, in kana neman tarihin Shehu Usmanu, in dai ba ya karatu zaure ba, ko ɗan tsakiyar cikin birnin gari ko abin da ya Sokoto misali, to sai ka iske ba su da wannan tarihin gabaki ɗaya. Saboda mi? Saboda abin da Mallam Isa Allah ta muhara, Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ce rashin adalci ne da zalunci mallami ya zauna majalisi ne na karatu, ka yi shi hakka ƙare 'yan awa guda, 'yan minti 30, 'yan awa 2, ƙarƙashin wannan daula ta waɗannan bayan Allah, baka ambaci wani abu nasu ba. Yace kayi musu rashin adalci, saboda cikin kayansu ne kake ci, cikin haskensu ne kake budun buduma, bisa shinhiɗarsu kake, duk abin da kake yi cikin albarkarsu ne. Yace rashin adalci ne ba ƙarami ba. To don haka suna da haƙƙi wanda a wajibi gare mu a yi tsaye a bayyanar da ayyukansu, a yi banayan irin rayuwarsu, a faɗakar da mutane akan ayyuka na haƙiƙani, bayani na adalci, irin abubuwan da suka aikata mu addinin musulunci, da irin yadda suka yi ƙoƙari suka kange kansu daga duniya da jin daɗinta, ga ta kuma ta zo musu banga-banga, duk abin da suke so na duniya sun samu wannan lokaci, amma ba su yadda suka shagaltu da wannan jin daɗin ba. Kamar da Mallam Abdullahi ke cewa, walaula shahaku shar'i thumma salasulul muru'ati lastaghana alladhi kulluna nawa. Dukiyar da aka samu ta ganima, ya ce ba da taraku na shari'a da kuma sarƙoƙi na muru'a, ya ce wallahi da kowa ya wadatu da abin da yake so, duk abin da kake so na nau'in dukiya, to da sai ka zama mawadaci ciki. Aka ce da aka tattara zinari da azurfa, Shehu Usman ya ce a zuba ruwa, a zuba ruwa, saboda bai da buƙata. Lokacin da aka ci Borno, aka tura Mallan Yakubu Bauchi, cikin abubuwan da aka sawo akwai wata kwacciya ta zinari wadda aka kawo ma Shehu Usman cikin nashi kaso. Ya diba, ya ɗauke ta, ya haka, ya ce ina shekara wata kuyanga, shina da mata, shina da ɗiya maza, shina da ɗiya mata, shina da ƴan uwa, shina da abokai, shina da almajirai, kuma duk mabukata. Amma sai ya ɗau wannan kwacciyar ta zinari ya ba shekara, wadda kuyanga ce gidan Shehu Usmanu. Yadda bai son ta ga kai ne, to ko ga nashi bai son ta. Ya guji duniya kuma ya gudanar da mutane daga duniya. To haka suka rayu su Shehu na Usmanu. Suka ce lokacin da Shehu Usmanu zai rasuwa, ƙarshen rayuwa ta ya rabe littattafai ne ga almajirai ne da ɗiya ne. Shi yasa ake ta neman rubutun Shehu Usmanu sai a ce an rasa, alhali akwai shi ga masu shi, suna nan da shi. Kowa ya riga ya taskace abin da aka gare, ko yana da bai cewa yana da, don masu abu suna iya amshi abinsu.
Bai bar kai ne komi ba sai tuhahin da yake da shi da suke ga jiki ne, riga biyu da tasbaha tai da dalailul khairati da tasbaha tai da ishiriniya da Qur'ani. Waɗannan su ne kawai abin da ya bar maka ne radiyallahu ta'ala anhu. Bai bar dinari ba balle dirhami. Saboda me? Saboda duniya ba ta gaba ne ba. Yace yayi alƙawali ma Allah baya kallon duniya. Shauna Usman radiyallahu ta'ala anhu. To kuma idan ka kalli littattafansu, inda zaka gano lalle da gaske suke gudun duniyar, in ka karanta littattafansu zaka ji wannan shu'urin na imani, na ruhi na imani yana bugun zuciyarka lokacin da kake karanta maganganunsu na gudun duniya. Zaka ji wannan ruhin na imani, kana shu'urin haka nan, kana jin haka cikin zuciyarka sadda kake karanta waɗannan maganganu da ɗumumuwansu cikin littattafansu. Shi sa Shu'ab al-Wahabi Sha'rani cikin Al-Anwar al-Qudsiyya fi Ma'rifat Qawaid as-Sufiyya ya ce littattafan mukhalifun da littattafan 'yan bid'a, ya ce kada ɗalibin ilimi ya ɗauko su yana karatu. Yace saboda suna duhuntar da zuciya ko ma su kashe ta. Saboda daidai da duhun waɗannan mutanen, duhun zuciyarsu, to waɗannan littattafan nasu in kana karatunsu sai ka ɗebo wannan duhun sai ka zuba ma zuciyarka sai ta yi duhu, sai ka ji ka halbu da wannan cutar, wannan virus sai ya kama ka, sai ka ji kana ƙiyayya da bayan Allah. Yace ku karanta littattafan bayan Allah saboda me? Saboda suna gadar da haske da rayuwa ga zukata. Yace saboda sun hito daga rayayyen zuciya mai haske. In kana karatun littattafansu zuciyarka za ta rayu kuma za ta yi haske, kamar yadda suke masu haske, masu rayar zuciya za su rayar da zuciyarka kuma za ta yi haske. To haka littattafan su Shehu Usman, to su ake ƙoƙarin ana ta nisantar da mutane daga waɗannan littattafan. Sai a ɗauko maka littattafai, wasu littattafai wanda baka ma san ko su wane ne ba, baka san matsayinsu, baka san ko su wane ne ba, kawai a ce ma su ne an mallamai waɗanda za a yi biyayya gare su ga aƙidarka, za a yi biyayya gare su ga mu'amalolinka, ibadodinka da mu'amalolinka, za ka yi biyayya gare su ga tahziminka. Don haka ‘yan uwa sai mu mai da hankali ƙwarai da gaske. Shehu Usmanu, wani ɗan wuri zan karanta mana, ya ce ukhiza alaina al-uhud, an riƙe alƙawalla a kanmu, Allah nu shaddada fi izalati munkarin illa idza kana mujma'an ala tahrimi. Ko munkari abin da a haram wanda shari'a ba ta so, ya ce to in mun zo za mu yi inkari kada mu tsananta. In ba mallamai sun yi ijima'i ga baki ɗaya, duk malaman duniya sun yi ijima'i akan lalle wannan abin baya da kyau, to sannan za ka zo ka wa mutum inkari, inkari mai tsanani.
Waye zai kai wannan ma'ana?
Ai ma ba ma Allah ga wata malam, masailul ijma'i duk guda nawa ne? Masailul ijma' duk guda nawa ne? Mas'alolin da mallamai suka yi ijma'i a kansu ba a samu kharqul ijma'i gare su ba, ai ƙwarori ne. Ibn al-Munzir annai Saburi ya rubuta littafi al-ijma' duk bai yawan littafin nan ba. Sannan an tattara masailul ijma' waɗanda Ibn Yusuf ibn Abdul Barr namari ya kawo cikin at-Tamhid sharhin Muwatta, da kuma al-Istizkar shi ma sharhin Muwatta, ya kawo su gabaki ɗaya, ba su yi yawan mujalladin nan ba. Talhisin su aka yi, kuma rubutun ba manyan rubutu ba, ƙananan rubutu ba, manyan rubutu, duk ba su yi girma wannan mujalladin ba. Don haka masailul ijma' ƙididdigaggu ne, mallamai sun san su. Sannan ba kowane ijma'in ma ba abba a keta ba. Za ka ga lalle akwai wasu ɗaiɗaiku sai dai ba ya itibari da su, a ce ba a kula da sun yi mi. Sannan wane ne ya kai matsayin da zai gano wannan abin Duk mallamai sun haɗu akan cewa lalle ba a yi, ko lalle ana yi, ko haram ne ko halal. Wa ya kai wannan matsayi? Wani irin iddila'i gare ka na ilimi na ka kewaye da hududu na shari'a ga baki ɗaya, haka gano lalle wannan abin ya haramta ga shari'a ba a yi, haka zo kana inkari ma mutane? Babu. Yace illa idza kana mujma'an ala tahrimihi aw yahdimu ad-dunya wad-dina, sai in ya zamo an yi ijma'i akan cewa lalle abin na haram ne, wannan kaga kana da ƙofa ta kace lalle ba a yi. Ko ya zan yana kawo matsala ga addini, koko yana kawo matsala ga harkoki na duniya. Wannan abu idan aka bar shi lalle za a samu babban matsala cikin addini. To ko babu nassi na Qur'ani, babu na hadisi na haramci ne, babu ijma'in mallamai akan haramci ne, amma saboda yana cutar da addini ko yana cutar da mutane ga duniyarsu ko ga rayuwarsu ko ga irlinsu ko ga waɗannan dai alkulliyatul khams ɗin guda biyar, to sai a hana. Wannan ka samu ka haula speaker ka busa ka ce lalle ba a kaza, kuma hukuma ta yi tsaye ta hana. Yace kal murafa'ati fi nas inda al-hakim, kamar ƙoƙarin kare mutane mara gaskiya wurin alƙali. Ka yi tsaye ka sa jayayya, ka san wani bai da gaskiya, ka tayi ka yi tsaye ka kare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muna hukunci akan zahiri, kada wani ya taho iya magana tai da daɗin baki ne, shi min bayani ya sa in ɗau haƙƙin wani in bashi. To don ina manzon Allah, ka taho ka ƙawata maganar ka, na ɗau haƙƙi na baka, to kakka aza ka ce bilis fa, wallahi tashi za ta yi wurin Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka yi tsaye ka sa daɗin baki ka kare shi. To wannan kaga yana cutar da mutane ga dukiyoyinsu, yana cutar da mutane ga mu'amalolinsu. Yace wasa'i fi akhdh amwalihim bighairi haqqin, da duk wata hanya wadda zaka bi naka ci dukiyoyin mutane ba da gaskiya ba, ba da haƙƙi na shari'a ba. Wa kal murawadati li ajnabiyyatin an nafsiha, ko mace ana janaba ta neme ka da kanta, ba kai kan neme ta ba, ko ta neme ka da kanta, baka ce a to tunda ita tace ni ina ruwana. Ga sunan dai ya ta kawo su. Wa qar'at tariqi da fashi, wa sa'i fi ibdal salatul jama'ati, da ƙoƙarin bata sallah ta jami'i da dai sauransu. Yace wa amma malam yujma'a ala tahrimi, amma duk abin da mallamai ba su yi ijma'i ba akan haramci ne, ko akan karhanci ne, ko sun ce makaruhi na, sun ce halal na, ko sun ce ba addini ba ne, sun ce addini ne. Sannan wala yahtallu nizam ad-din bi fi'lihi, ya ce tsari na addini baya ɓaci don ka aikata abin. Babu wani tsari na addini wanda zai lalace a samu matsala. Yace ka dabli, kamar bugun ganga ko tambari, mutum na neman abin da ya ci. Da can shekarun da aka to za a ga dattijo da 'yar ganga ta shina zuwa shina inda mai shago shina ɗan abin ga haka, ana bashi sule ko sule biyu ko da dai sauransu. Ba wata waƙa ta batsa ba ko wani abu ba. Yace wal ijtima'u fi mawadi'it turrahat, da haɗuwa wurare waɗanda na sharholiya, na ƙaryace-ƙaryace da dai abubuwan da ko ai ba a ce haram ba ne, amma dai ba a son ka zamna wurin, ba a son ka zamna wurin. Ko ba a ce haram ba ne don an san wannan majalisa ana ɗumumuwan da ba su kamata ba, ka to ɗaya kayan zamna, ba a cewa kayan haram. Sannan tsari na addini bai ɓaci don haka nan. Yace wa mawalidul mashayikh allati yajtami'u fiha akhlaqun minan nas, da maulidai da ake yi na shehunnai, maulidai na shehunnai waɗanda ake yi, babu wani hukuncin shari'a wanda ya ce ba a yi.
Sannan babu wani tsari na addini wanda za su ɓatawa. Sannan babu wata musiba wadda za su jawo, hasali ma sai dai su jawo alkhairi da sauran abubuwa. Za a san waɗannan magabata, a san rayuwarsu, a san mi, a san mi, a san mi. Yace waɗanda mutane daban-daban ke haɗuwa su zo domin su yi. Yace kan Maulidi Sayyidi Ahmad al-Badawi, kamar Maulidin Shehu Ahmad al-Badawi. Wani Shehu Ahmad al-Badawi an ce cikin shehunne shi ya fara wa kai ne maulidi. Shi yasa aka buga misali da shi. Shehi ya wa kai ne maulidi ko wani mallami, Shehu Ahmad al-Badawi shi ya fara. Ina Shehu Usman ya buga misali da shi, ya ce kan Maulidi Sayyidi Ahmad al-Badawi, kamar Maulidin Sayyidi Ahmad al-Badawi wa adrabihi, da ire-ire ne. Kamar ana maulidin Sidi Abdul Qadir Jilani, ana maulidin Shehu Usman, ana maulidin Shehu Ahmad Tijani, ana maulidin Shehu Ibrahim Inyas Al-Kaulahi, da dai sauran. Ana maulidin sarkin yaƙi wanda muke kira Jabiriya ko Nasiriya. Ba wani abu ne altara mutane a wa mutane bayanin rayuwar waɗannan bayan Allah da gudunmuwar da suke ma addini, wadda sun kai wa addini, kuma ga tana ana cin haskensu, cikin haskensu kuma ana samun albarkarsu. Yace to fal amru fi zalika Sahalu. Yace al'amari na addini, ya ce to mai sauƙi na fi zalika ga wannan, ba ko abin rigima ba ne, bai ko kamata mutum biyu su zo suna cece ku ce akan wannan matsala ba. Yace ko ganguna da sauran alatul lahawi da aka ce haram na, wasu suka haramta. Yace to saboda asalin haramta sauraron su waɗanda suka ce haram na, ya ce saboda suna yohintar da mutane daga tahiya sana'o'insu. Wacce wasa mai Sayyidi Abdul Qadir Dasdu'i rahimahullahu yaqulu aslu tahrimi sama'il alati innama huwa li ajli ta'til an-nasi hirafahum allati tajlibu lahum naf'an fi ad-din wa ad-dunya. Ita shine asali, ba irin na caca da shan giya ba. Inna ma zalikum ash-shaytanu li yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a wa yasuddakum an dhikri fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati. Allah ya kawo illa ta haramcin shan giya da caca. To nan shi ko sun kace to su ko alatul lahawi, ya ce asalin haramcin su asali, in an ce asali abin da na asali, ba a faɗi furu'u ba tukuna. Su furu'u dama abu kaza zai shigo, abu kaza zai shigo, a yi ta istidradan abubuwa suna shishigowa. Yace to asali suna hana min mutum, ka ɗauko ƴan kayan ka zaka tafi kasuwa, sai ka iske ana kiɗi ana waƙa, sai ka yi fakin ko da ka ahamu akwai wasu kwastomomin ka na 12 har sun tahe su. Eh, ai ka gawa kanka ko. Yace to shine asali, shine asali ga waɗannan. In ji wa? In ji Shehu Usmanu cikin littafi ne na Jamul Ikhwan radiyallahu ta'ala anhu. Da fata Allah subhanahu wataala ya ba mu albarka waɗannan bayan Allah. Allah ya ganar da mu, ya fahimtar da mu, ya shiryar da mu shirya ta addini, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya rabbi salli ala alladhi lawlahuma kana alwujud bi asrihi mawjuda. لا الذي خصصته بمحاسن.
سلام الكريم.
اللهم.